Littafin Ɗaurin Ɓoye kashi na 17. Safiya Abdullahi Musa Huguma marubuciya. Mutanen da suka zauna da ita da daɗi da babu daɗi kamar danginta suka ka ba kamar danginta da suka kasa zama da ita ba saboda wani banzan dalilin su maras tushe wadda bai ci a ce ya shafi rayuwarta ba. Littafi da ya gabata, wato kashi na 16, inda muka kwana kenan. A halin yanzu za mu ci gaba da labari kai tsaye. Oh ni Sadiya, wai wannan wani irin al'amari ne kam? Me yake faruwa ne? Indo, wannan wasu irin mutane ne kike zaune da su? Tun da muka zo daga wannan sai wancan, daga wannan sai wancan, cewar Goggo cikin ɓacin rai da tashin hankali. Miƙewa ta yi sai ta dubi Sumairu. Ina zuwa, ta yi magana tana ficewa da hijabinta da ta idar da sallan azahar a jikinta. Ba ta buƙatar tsayuwa sa wani abu. Falon Daɗi ta nufa kai tsaye tana yunƙurin daidaita nutsuwarta, ta yi sallama ta shiga. Su biyu ne a falo, shi da Anti Safiya. Da alama wata magana suka gama tattaunawa ko kuma suke tattaunawa. Shiru suka yi ganin shigowar ta falon. Kai tsaye ta iso gaban Daɗi ta durƙusa da hawaye. Daɗi, don girman Allah ka kira shi ka bashi haƙuri, ka gaya masa ka fasa bashi aure na. Ba zan aure shi ba, ba zan iya zama a cikinsu ba. Anti Safiya za ta yi magana ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, ya mai da hankalinsa wajen Aisha. Saboda me? In kai tsaye ya tambaye ta. Ya zo min da siffar da ba tasa ba, ya yaudare ni Daɗi, wannan ha'inci ne Daɗi. A haka zan je na zauna da su? Kasa daurewa Anti Safiya ta sai da ta yi magana. Aisha, an so a kashe miki rayuwarki ne, Allah ya hada ya raya ki, ya haɗa ki da shi saboda ana tsammanin ba shi da komai. Allah ya kai ki hannun nagari kuma hannun mai komai. Wannan kaɗai bai isa ki gode wa Allah ba? Wannan abin da kike faɗa tamkar butulci kike wa Ubangijinki. To ki tuba, ki gaggawan tuba da hanzari. Ta mai da dubanta ga Anti Safiya, akwai wani abu a ciki wadda da ta sani kenan game da yadda auren ya kullu. Aisha, Daji ya kira sunanta bayan ya dakatar da Safiya. Me yasa baki gaya min tun farko yadda abin yake ba? Kika ja baki kika yi shiru, kina zaton da an tafi da ke a haka na haɗa ki aure da shi Allah ba zai kama mu dukanmu ba? Faɗa ya yi mata ba kaɗan ba, a ƙarshe ya tike da nasiha wadda bai taɓa mata ba. Ran shi ya yi mugun ɓaci sosai, kuka ta dinga tana ba shi haƙuri. Ya ce nauyin bakinta bai masa ba. Haƙuri ta dinga ba shi tare da alƙawarin ba za ta ƙara ba. Daga bisani ya kwantar mata da hankali da rarrashi, ya bata labarin farkon sanin da ya yi ma Khalifa a rayuwarsa. Na san shi shekaru baya masu yawa da suka wuce, sanadiyar faɗuwan jakan kuɗina da suka yi. Kuɗaɗe ne masu yawa wadda ba kaɗan ba. Akwai muhimman takarduna bayan kuɗaɗe da na kamfanina. Na shiga tashin hankali ba kaɗan ba saboda maƙudan kuɗaɗe ne suka ɓace. A wannan zan iya shiga, idan da sun ɓace zan iya shiga talauci ba na wasa ba. Da ikon Allah kwanaki 3 da faruwar haka aka kira wayar kamfanina aka ce ni ake nema akan kuɗina da na yar. Na yi murna sosai inda na buƙaci inda za mu haɗu da wanda ya tsinci kuɗin. Ba da ɓata lokaci bai ban adireshin gidansu, inda ya ce na yi haƙuri, yana da uzuri ne wadda baya barin sa ya fita daga gida, da kanshi zai kawo mini. A lokacin kuwa ko ta kan hakan ban bi ba, a ƙofa ya ce mini na tafi wata ƙasar na amso, ko wata ƙasar ya ce na je na amso zan je. Lokacin da na je gidansu na yi mamakin ganin shi. Gida ne irin gini na masu kuɗi da wadata a wannan lokaci. Kana kallon farko za ka san babu talauci a tare da su. Gidan ya yi raga-raga. Mamaki ya kama ni, mamaki na bai ƙara karuwa ba sai da na shiga gidan na tarar da shi. Matashi ne ɗan shekara 20, yana jinyar mahaifiyarsa magashiyan ranta a hannun Allah da ƙannensa maza guda biyu. Kana kallon su kasan kuka suka gama yi dukkansu. Lokacin da na amshi kuɗin na tambaye shi nawa ne suke buƙata na jinyar mahaifiyar nasu, ya ce mini babu komai, alfarma ɗaya yake buƙata na mishi kawai, na biya kuɗin jinyar mahaifiyarsu. Idan ta rabu da zafi da raɗaɗin ciwon da take fama da shi, shi kenan. Na buƙaci, na zaci ko zai buƙaci sama da haka, amma sai ya ce mini iya buƙatarsa kenan. Tsananin ciwon da ke damunta, akwai ciwon sugan da take fama da shi, sai da ya kai ga ya taɓa mata ƙoda, za a mata aiki. Muna tsakiyar wannan magana 'yan sanda suka zo suka kama. Miƙewa na ga Kalifan yayi yayin da suka kama shi kamar kura ta samu nama, suka ci kwaikwaye shi. Inda ya je rantsuwa yake ba shi ba ne. Matashin da ke bayan nasu yana cewa kar ku saurara masa, ƙarya yake, ku ɗauke shi ku dake shi. Ni na miƙe na musu magana, na tambayi ba'asi. Ɗan sandan nan ya ce wai ana tuhumar shi da yawa yarinyar.
Wan baban shi fyaɗe. Kuka yake sosai, a nan yake rantsuwa duk abin da ya san mai girma ne akan ba shi ba ne, yana nagarta kanshi da shi. Yaron nan ya yi abin da ba shi ba. Nagartar yaron nan ne ya saka mini, ya sa min tantama kan zancen ɗaya daga cikin 'yan sandan. Na ja shi waje na ce su gaya min gaskiyar magana. Na masa alkawarin kuɗi mai tsoka. Ya ce mini ba shakka ba shi ya aikata ba, amma Alhaji Idris da yaron shi Ibrahim su suka biya su kuɗi akan kada su saurara, idan sun zo su kama shi da duka, daga nan su kai shi kotu. Prison suke so a kai shi dan ya matsa masa akan maganar kuɗin gadon su ne. A take na gaya masa sunana, yayi sororo yana sauraron bayani na. Na sallami 'yan sandan nan da wani abin hannu. Nan Ibrahim ya hau hauka, inda na ce kowa ya tashi mu je kotu. Nan kuwa muka je ko kazafin da suka masa. A haka aka wuce don kada allura ta tono garma. Kuka yake yi, mahaifiyarsa da ke kwance tana taya shi, ƙannensa ma maza biyu suna yi. Na so jin labarin rayuwarsu, na gaba shi ya fi muhimmanci ba. Lafiyar mahaifiyarsu ita ce a gaba. Muka je asibiti, na biya kuɗin aikin da ake buƙata, hatta abin da za su ci na ba su. Cikin nasara aka mata aiki, ta samu lafiya, tana samun sauƙi. Ina da niyya na ba su taimako a rayuwarsu ta gaggawa. Tafiya ta same ni zuwa Rusiya, wadda ban dawo ba sai bayan wata 6. Da na dawo na neme su, ban tarar da su ba. A gidan da na san su sun tashi, ba a san inda suka koma ba. Na haƙura da neman su, na ci gaba da in saka su cikin addu'a. A gaskiya na so na riƙe shi matsayin ɗa a gare ni bisa gaskiya da amana. Hankali da nutsuwar shi da na gani yana da ita, uwa uba yadda yake son mahaifiyar shi da ƴan uwansa da yake tattalin su. Hakika yaro ne na gari. Wannan shine kaɗai halayya na nagartattu da ake buƙata. Dukkan su shiru suka yi suna jinjina labari, yayin da zuciyar Aisha ta koma rabuwa gida biyu. Ki ci gaba da addu'a Aisha, ina da tabbaci akan Khalifa Aisha. Allah ya baku zaman lafiya. Anti Safiya ta amsa da amin, ta miƙe da sanyin jiki ta bar falo. Ranta yana ɓaci, hasada da baƙin ciki na cinta ba tare da ta sani ba. Ta yaya ma Aisha za ta samu irin wannan gida? Ta ciro wayarta ta fara nemo lambarsa da ke cikin waya. So take ta ji ta bakinsa, so take ta ji dalilin da yasa ya rena mata wayo tun da fari. Sai dai amsa ɗaya ake bata, switch off. Gani take kamar akwai wata wata a ƙasa, kamar Aisha ita ta shirya mata komai. Wani gumi ne ke karyo mata, kwakwalwarta na kai kawo. Hakan yasa ta tashi don fita daga ɗaki. Suka yi kicibis da Momi a bakin ƙofa. Duban ta yi, "Kina jin sunan Muhammad Abdulhakim Mai Goro?" Kai kawai ta kaɗa, sosai ta sha jin sunansa a bakin Hamid. Shine Khalifa, yaron da zai auri Aisha. Cikin ƙanƙan da idanu take duban Momi, kamar tana zaton Momi za ta sauya zancenta da ta gaya mata. "Momi, da gaske kike wannan zancen? Da gaske kike? Muhammad Abdulhakim Mai Goro shine dama Khalifa? Ina da wasa kike dai komi ko Momi?" Ta yi magana tana ɗan yin azafafe. Sai Asma'u kawai da ta kewaye Momi ta fice da hanzari zuwa ɗakin Aisha. A sanye ta koma ɗaki, yayin da su Mairo suka zuba mata ido, babu wanda ya tambaye ta komai. Bankado ƙofar da aka yi ne hankalinsu ya tashi, suka juya suna kallon ƙofa. Gabanta ta ƙariso, ƙararra muraran take jin haushinta da kishi da ita ba tare da tana da wani sahihin dalili kan haka ba. Wayarta ta cilla mata saman cinyarta. "Saka mini namban Khalifa wadda yake using da ita yanzu." A nitse ta ɗaga kai ta kalle ta, tunda suke da ita yau ne karo na farko da ta kira shi da Khalifa. Sak ba yaron oga ba. "Waye Khalifa?" Harara ta watsa mata ta sannan ta ce, "Yaron oga nake nufi. Ke da kika soma haɗa ni da shi, ina ga ke kika bani nambarsa. Ai za a fi kowa samun lambarsa a wurin ki." Ta furta a nitse, ta miƙe ta nufi toilet, wadda sanadiyar tashin nata ne wayar ta subuto ta faɗi ƙasa. Ba ƙaramin ɓata ran Asma'u hakan ya ba. Da zafin nama, cikin salo na huce haushi da takaici, ta damƙo hijabin Aisha tare da cewa, "Dawo nan dan uwarki." Wani wawuyar bincika ta yi wa hijabin nata cikin ɓacin rai da ƙuna. Yadda take da mahaifanta, ba ta kuskura ta sake a zage su. Duk yanda kuke da kai ko waye, in ka zagi iyayenta to ba ƙaramin abu za a yi ba, dan ba a sauya wa tuwo suna. Wani kallo ta watsa ma Asma'u, wadda hakan sai da ya firgita Asma'un din, saboda yadda limsassun idanunta suka koma tamkar Wadda ke jin bacci, amma yau sun sauya, buɗe su ta yi ba kaɗan ba. In kika kuskure kika ƙara zagin mahaifiyata, wannan shine kuskure na farko da zaki yi a rayuwarki, shine kuskure mafi muni da zaki yi da na sanin aikata shi a kaina. Mamaki ne ya kashe Asma'u, yau ita Aisha ke maidawa magana haka gatsal kai tsaye. Aisha da ko duka za ta mata ba za ta ɗaga kai ta dube ta ba. Lallai abin da take gudu ya gama afkuwa, wato da jin labarin wadda za ta aura ta soma komawa haka. Lallai dole ta gaggauta ɗaukan mataki tun kan wankin hula ya kai ta dare. Ni Aisha kike wa haka? Ta yi magana da mamaki tana nuna kanta. Bata tanka mata ba, ta juya ta shige banɗaki. Ita ma Asma'u ta juya ta fice fu daga ɗaki zuwa falon Daɗi. Daɗi ta tarar da shi. Ka dakatar da shi, kar ka yi kuskuren aurawa Aisha shi, mayaudari ne kuma maƙaryaci ne shi. Labarin haka yanzu ya zo mini. Daɗi ya dakatar, ka dakatar da aurensu. Tsayuwa yayi yana kallon ta inda ya kafe ta da ido har ta gama. Bai taɓa tsammanin haka halayyar Asma'u suke ba sai a yau. Yaushe ta ɗebo duk waɗannan mugayen halayya da ɗabi'un? Oho, bai sani ba. Je ki kira mini mahaifiyarku ku taho tare. Ranta yayi sanyi, tana zaton za ta cimma gaci ne inda ta taho da Momi. Kalaman da ya soma furtawa da buɗe baki kuwa ya musu zafi. Duk plan ɗin da kuka kulla kan Aisha, Allah ya kaddara dai za ta auri Khalifa. Hakan ya girgiza ta. Gashi dai ga yadda aka yi, Daɗi ya san duk wannan abubuwan, ya mata tatas inda ya sa ta kuka ba kaɗan ba tare da ƙara mata tsanar Aisha sosai. Ya mata kaca-kaca, bai saurara mata ba, inda ta tsumu ne tana jin su kawai, ta kasa sa baki saboda ita bata san yadda za su karke da ita ba da shi kuma. Haƙuri ta fara bashi, tana bashi haƙuri tare da masa alƙawarin ba za ta ƙara maimaita makamancin hakan ba. Ya umarce ta da ta je ta nemi yafiyar Aisha duk da Allah ya mata sakayya. Bayan ya sallame ta nemo ta dirarwa, wadda hakan ba ƙaramin ɓacin rai ya haifar ba, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ta nuna masa ita bata san me ke faruwa ba. Ya ƙalubalance ta, ya kuma ba ta laifi. Haƙuri ta bayar cikin kissa tare da kwantar da kai, ba ta son wani abu mara daɗi ya bullo ya ɓata musu biki. Tilas daga ƙarshe inda ya haƙuri tare da mata gargaɗi mai ƙarfin gaske, ta amsa laifinta. Shigar ta toilet ɗin ke kuwa alwala ta ɗauro ko za ta ji sauƙi a ranta wadda yake cikin zuciyarta da zafi kuwa. Sai dai inda ta fito hawaye bai yanke kan fuskanta ba. Gefen gado ta zauna kawai ta ɗauki wayarta. A wannan karo ba fargaba ta kira mahaifiyarta. Dab da za ta tsinke ta ɗaga. Waye aka tambaye ta kamar yadda aka saba. Salamu alaikum. Da alamu dai alamu ne da ke nuna har yau ba ta da matsayin da za ta yi saving na nambanta. Ni ce Ummi, Aisha yarki. Sau nawa zan faɗa miki ki daina kirana, ki daina kirana kafin ki gane abin da nake nufi? Ta yi magana cikin salon tambaya kafin Aisha ta yi yunƙurin cewa komai ta ja tsaki game da yanke waya. Kuka ta sa mai sauti, idanunta na kan Goggo Asabe. A hankali ta zo inda take zaune a gabanta tana dubanta. Bata san zan yi aure ba, ba za ta zo ko da bikina ba, bare na samu wace albarkan da za ta sa wa ɗiyanta, bare na samu albarkan da kowace ɗiya ke samu wajen mahaifiyarta duk lokacin da ta tashi tafiya gidan miji. Duk wata matsala ta ni kaɗai na santa, ban taɓa sanin daɗin uwa ba, ban taɓa sanin daɗin uwa ba. Goggo, ke kaɗai ce fata ta na ƙarshe, ke kaɗai nake sa ran zan samu amsa ta daga gare ki a bakin ki. Don girman Allah, don darajar annabin rahama, Goggo, ki gaya min abin da na yi wa mahaifiyata. Me na aikata mata da yasa ta tsane ni? Menene laifina? Me aibuna? Ta ƙarishe cikin wani irin kuka da ya zo mata mai sauti gami da kifa kanta kan cinyar ta. Hannu Goggo ta sa ta ɗora kanta kan Aisha tana jin dukkaninsu ba su kyauta ba, dukkansu masu laifi ne, su ma kuma suna da nasu gudumawar da suka taka wajen baƙin cikin da Aisha ke haɗiya a yau. Tana ji za ta iya gaya mata dalilin wannan waƙaci da take ciki da kuma abin da ke faruwa tsakaninta da mahaifiyarta da dukkaninsu. Daidai lokacin da suke jin zafin abin, ba su zaci zai yi tsanani har ya kai ga haka ba. Ita kan ta Goggo Asabe da take yar uwa ga ammin nata, abin na bata haushi da takaici game da mamaki, tamkar sake raba su aka yi bayan wancan dalili da ya zamo silar wanzuwar komai. Na roƙe ki Goggo, ki fidda ni daga duhu zuwa haske, ki warware min wannan ɗaurin ɓoyen da na jima a cikin zulumi kullum da tashin hankali, tsoro da firgici saboda ƙiyayyar da nake gani ƙarara daga idanun mahaifiyata. Shin ita ta haife ni?
Ko ba ita ce mahaifiyata ba? Menene abin da ke ɓoye? Me yayi zafi, Goggo? Ta ƙare da sigar tambaya tamkar za ta shiɗe numfashinta zai tsaya haka take. Yau zan baki labarin komai da komai, Indo. Insha Allahu ba zan ƙara kwana da tunanin kin aikata wa ba za ki ƙara kwana da tunanin kin aikata wa mahaifiyarki laifi ba. Ta yi magana haɗi da sauƙi ajiyar zuciya wadda Mairo ita kaɗai ta saura a ɗakin saboda Karime na waje bata shigo ba. Kun san ita ɗin mata bi sahun 'yan takaici da jimami. Duban ta Goggo Asabe ta ce, "Zauna Mairo. Ke ɗin ba wata bare ba ce, kuma ba wani baƙuwar al'amari ba ne. Duk abin da za a yi za ki je shi." Zama ta yi a gefe guda ta tattara hankalinta wajen Goggo Asabe kamar yadda Aisha ta yi shiru, ita ɗin ma shiru da shiru ne ya ratsa ɗakin kafin Goggo ta ce wani abu. Kamar yadda kika sani cewa dangin mahaifinki Fulani ne gaba da baya, yayin da mu kuma dangin mahaifiyarki muka kasance manoma ne. Kakanki kafin Allah ya masa rasuwa ya kasance sarkin noma ne na ƙauyenmu. Faɗar irin noma da yake yi ba zai misaltu ba. Haka zalika faɗan manoma da makiyaya faɗa ne da ya jima shekara da shekaru yana wanzuwa tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Faɗa ne da ya jawo asarar rayuka da dukiya da dama, wadda ya jawo asarar dukiya, rashin kwanciyar hankali da kuma rashin zaman lafiya da lumana. Ya jawo gurɓacewar mu'amala tsakanin manoma da makiyaya. To wannan abin shi ya shafi ƙauyenmu, duk da cewa mu ba a yi kashe-kashe a ƙauyenmu ba, amma rashin jituwa ya shiga ya kawo saɓani mai girma tsakanin danginmu da naki. Kowa ya tsaya ne a ɓangarensa, kowa yana goyon bayan ɗan uwansa da yake jin labari a can wani yanki an kashe ko kuma an ci zarafin nasa. Wannan ne ya kawo sila da zamowar abin da ya kawo gaba tsakanin manoma da makiyaya a yankinmu, ba su ga maciji tsakaninsu. A wannan zaman ne Allah ya ƙulla soyayya tsakanin mahaifinki da mahaifiyarki, wato mahaifinki Baffale da mahaifiyarki. Suna tsananin son junansu ƙwarai da gaske. Ba su yi duba da gaba da ke tsakanin manoma da makiyaya ba, ba su yi la'akari da abin da ke faruwa tsakanin jinsin nan guda biyu ba. Soyayya ta ƙullu tsakaninsu. Sanda soyayya ta bayyana, kowa ya shiga cikin gidansu domin jan kan ɗansa ba zai auri ɗaya ba. Duk wata hanya da ya kamata su bi domin su raba su, abin ya gagara, amma ya gagara. Su dai sun gagara. Mahaifiyarki an sha jibganta a gabana, amma bata sauya zani ba. A haka suka ci gaba da gudanar da soyayya ba tare da sun yarda sun yi sauya ƙudurinsu ba. Lokacin da aka tada maganar aure, gagarumar rigima ne ta ɓarke a ƙauyenmu. Abu sai da ya kai ga an je har gaban alƙali, inda ya ja kunnen iyayen nan su ƙyale su su yi aurensu, tunda dai su suna son junansu. Mai yiwuwa hakan ya zamo silar kawo zaman lafiya tsakani. Tun usuli mahaifiyarki mace ce mai matuƙar zafin rai da yawan fushi da faɗa da kuma fushi. Tana da wuyar saukowa idan ta yi fushi. Idan ranta ya ɓaci kuwa, to ba za ta yadda ka take mata haƙƙi ba, ko kai waye sai ta ƙwaci ‘yancinta a hannunsa. Tana da riƙo, tana da tsananin fushi idan ka ɓata mata rai. Takan idan ta sauko kuwa ka nemi yafiyarta shikenan. Wannan dalili yana cikin dalilin da ya taka rawar gani wajen kawo hatsaniya tsakaninta da matar babanta Inna Kulu. Kowa a cikin faɗin garinmu ya santa da wannan halin, kowa ya san halinta. Wannan ya sa kaf 'yan matan ƙauyenmu babu yarinyar da take kawo mata wargi ko reni. Mahaifiyar Baffale ta miƙe ne in ta faɗi halayyar nan tata, yayin da ita kuma ta ce dukkansu ba za ta bari ɗanta ya auri mai wannan irin halayyar ba, bare har ma su haɗa jini da ita. An buga sosai kafin daga bisani Allah ya ƙaddara cewa Baffale zai aure ta. Biki aka yi sosai, kasancewar tana da dangin mahaifiya a nan cikin birni, sun mata komai na gata jerin da babu kamarsa a cikin ƙauyenmu. Kishi ya shiga zuciyar fatalolinta tun kafin ta shigo gida, dukansu babu wadda ta samu gatan da ta samu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ya ƙara sa gaba tsakaninta da su. Haka kuwa Baffale ya ci gaba da samun soyayya a wurinta, tana samu a wurin shi. Wani irin zama ne ta yi a cikin gidanku, gidan mahaifinki, tsakaninta da mijinta? Salamu alaikum. Zaman lafiya suke da ƙaunar juna ba kaɗan ba. Yana nuna mata ƙauna da so ko a gaban waye. Man nan fa ƙananan magana suka fara tashi, kowacce tana magana tana gutsiri tsomanta da gulma, kowacce kishi take da ita. To sai dai sunan sun san halinta. Duk.
Wadda ta tare ta gaba da gaba in ta gaya mata maganar banza, to faranta ita ma zai ɓaci, ba za ta taɓa ƙyalewa ba. Nan fa suka dinga gutsiri tsoma na magana yana yawa, suna gaya wa surukar tasu, suna mata nuni da sa ido a rayuwar gidan Baffale, inda suke karanta mata ta mallake shi. Kasancewar shi ɗin mai ƙaramin ƙarfi ne, hakan ya yi tasiri a ranta kai, kasancewar ita ɗin haka take. Abin da haka ya kasance, sannan uwa uba ga kallon da take mata na yarinya mara kunya, mara ɗagawa kowa ƙafa, fitsararriya. Nan aka fara sa toka sa toka sa katsi tsakanin su. Mahaifiyarki ita kaɗai a tsakanin fataloli da kuma uwar miji, da yake jarumar mace ce, duk ta iya kula, ta iya ji da su, tana kare kanta, tana kuma kula da iskancin kowa, bata taɓa wani waye ba. Haka kuma bai sa ta samu saɓani da mijinta ba. Soyayya da komai da take masa, tana matuƙar son mijinta, tana kiyaye duk abin da zai ɓata mishi rai, babu wani waye. Ta bashi amanna, ta bashi yarda da sakankancewa kan cewa ba zai taɓa cutar da ita ko ya tozartar da ita ko ya wulaƙanta ta ba. Mu kanmu mun san hakan din, mun jinjina mata na irin namijin ƙoƙarin da ta yi. A haka aka ci gaba da zama har shekara guda bata haihu ba, sai ɓari kawai da take samun yi akai akai. Wannan kuma suka samu dama suka sa ta a gaba da habaici da gori. Uwar miji na yi, fatalolinta na yi, babu ta inda za ta samu sauƙi. Duk wanda ta gaya mata magana akan rashin haihuwa, sai dai ta maida mata da martani. Inna ne kaɗai take ɗaga ma ƙafa. Ita ma a ranar da ta gaji ta maida mata da martani, suka fara cacan baki inda ya ɓarke tsakanin su. Baffale ya dawo tarar da su: "Na gaji da zaman wannan yarinya mara mutunci a cikin zuri'ata, yarinya kamar 'yar fata, kamar 'yar Allah ba ni. To a halin yanzu sai dai ka sake ta ko ka koma gidansu, ko kawai ta tattara ta koma cikin zuri'arsu, zuri'ar Modibbo, ba zai yiwu ba." Kai Baffale kai ya kwantar yana bata haƙuri. Sam na Yalwa bata san da wannan zance ba, sai dai ya zaɓa ko matarsa ko uwarsa. A haka Baffale yana ji yana gani ya mata saki ɗaya. Tana kuka ta tattara kayanta ta dawo gida. Zamanta a gida ba da daɗewa ba, saboda adawa ne da suka dinga yi sosai da Inna Kulu. Kusan ta wani babi, idan aka karanci halayyar mahaifiyarki, lafiya ƙalau za a zauna da ita, duk da dai tana da wuyar sha'ani, amma tana da daɗin zama. Duk da dai Baffale ya sake ta, sai ya zamana kamar ba a rabu ba. Kullum suna tare. Idan ba shi da wani uzuri da zai gabatar, to tabbas yana tare da ita. Ya riga ya maida ita ɗakinta, gidan ne dai kawai bai maida ta ba. Kowa ya san da haka. A lokacin da labari ya kai kunnen Inna Yalwa, hankalinta ya tashi matuƙa. Ta yi ƙoƙarin raba su, haƙanta bai cimma ruwa ba. A lokacin ma ashe tana da ciki kafin ta baro gidan mahaifinki, bai bayyana kansa ba sai a lokacin. Sabon rikici ya kunno kai, inda Inna Yalwa ta kafe kai da fata cewar ba cikin ɗanta ba ne sam sam sam, yayin da ita ma ta kafe ita ma cikin na Baffale ne. A nan fa Baffale ya tafi neman kuɗi a Lagos. Rigima ya ƙi ƙarewa, inda alƙali ya sake shiga karo na biyu, ya ce a jira lokacin da Allah zai dawo da Baffale a ji ta bakinsa, inda mahaifiyarki ta yi ta renon ciki a gida har lokacin da ya isa haihuwa. Baffale bai dawo ba, ya bai dawo ba. Da yawa sun ka zaunar da shi in abubuwa da yawa ne. Inna Yalwa ta sa an zaunar da shi don kar ya dawo saboda ita. Haka dai zance ya yi ta yamuɗiɗi. Wata rana da daddare kawai, wata 9 na cika ta haife ki, kika bayyana, kama ta bayyana zahiri kama irin ta ahalin gidan Modibbo. Ran kwanan 7 aka sa miki sunan Aishatu. Babu ragon suna da suka kawo bare riga, babu kuma wani daga gidansu mahaifinki da ya zo. Sannan Naja'atu bata damu ba, ta san cewa masoyinta ya dawo, masoyinta ya dawo, komai idan ya dawo zai daidaita komai. Watan ki 8 mahaifinki ya dawo. Ranar da ya dawo bai zo ba ko kuma bai yi aike ba. Ya yi murna matuƙa lokacin da ya samu nutsuwa ya zo da sunanki da ya ji, ya ƙara jaddada wa Naja'atu za ta dawo ɗakinta. Ranar Juma'a da ya jaddada za ta dawo kuwa, a haka suka rabu. Daga ɓangaren shi babu wanda ya san da wannan magana. Ita kuwa tuni ta shaida wa ‘'yan uwanta, inda sun soma shiri. Labari ya kai kunnen Inna Yalwa, ta ci alwashin ɗaukar mataki wadda shi ya kai ta ga barin gidanmu na kwana 2, sannan ta dawo. Babu wadda ta gaya wa abin da ta aikata, babu kuma wanda ta gaya wa inda ta je. Lokacin da ta dawo ta ja baki ta yi shiru. Ranar Juma'a kuwa aka yi wa mahaifiyar rakiya Inna Yalwa ta tsare ƙofa ta hana ta shiga ciki, ta cika ta tunzura kowa da taimakon zugar fatalolinta. Buɗar bakinta ma cewa ta yi san bata yadda da cewa ma ɗiyar Baffale ba ce a goye a bayanta, tana shakku tun da shi da ya dawo bai neme su ba, bai kuma yi maganar ‘yar ba, bai kuma ce ta tashi ba ce. Yayin da Naja ita ma ta dage kan ba za ta koma ba gidan mijinta, yau za ta kwana, tun da shi ya riga ya maida ta, babu dalilin komawarta gidansu. Sannan fa ya ta Baffale ce, sama da ƙasa in za ta haɗu nashi ne, wannan kuwa kowa ya san da haka, shi ma ya san da haka. Nan Inna Yalwa ta baza ma yara suka nemo shi, gashi kuwa tsare shi ta yi da ido tana tambayar shi yaushe ya maida Naja, bai nemi yardar ta ba, ruɗewa ya yi irin wanda ya saba duk lokacin da ya mata laifi, inda ya hau kame kame. Naja dai ta dage, abin da ya bata mamaki kenan ya ɗaure mata kai. Buɗan bakin shi ya ce ai ita ta dage sai ya maida ta, ita dai kawai ta san tare suka yi maganan su. Yanzu kuma ya nemi ta koma ta amince, amma duk da wannan abunka da babban gida ga abin da ya zo ya furta kuma ya girgiza ta yadda Inna Yalwa ke sheganta masa ɗiya tana cewa ba cikinsa ba ne. Ya yi gum da bakinsa bayan ya san nashi ne. Nan fa halinta na ƙwatar wa kai ‘yanci ya motsa, ta ce can ba za ta yadda ba. Aka garzaya kotu wajen alkali inda ya shiga rigimar nan tasu, ya tattara su ya tambaye su, nan Baffale ya amsa yana ɗari-ɗari, inda Inna Yalwa da alamu dai akwai wata a ƙasa. Ganin ya amsa ne alkali ya kashe kes, Naja'atu ta koma ɗakinta. Abinda Baffale ya yi ba ƙaramin ɓata wa Inna Yalwa rai ya yi ba matuƙa. Bayan komawarta ne zama ya sauya saboda babu jituwa tsakaninsu, inda jama'ar gida dai abin yana ƙara tsamari. Ba ta shiga sabgar kowa, ba su shiga tata, wadda ya ƙara shiga ya shiga gonarta kuwa to za ta nuna masa kurensa. Ba ta bari kowa ya taɓa ta, ba ta barin ko ta kwana. Wannan ya ƙara rashin jituwa mai ƙarfi tsakaninsu. Baffale kam dai yana nan zaune saboda darajar soyayyar da suka yi a baya, ya manta da komai kasancewar ta mace wadda ba ta da saurin mance abu. Al'amarin da ya fara damuwa kenan lokacin da Naja'atu ta yi watanni 4 da dawowa gida, sannan kin cika shekara ɗaya cif cif a duniya. Mahaifin Naja'atu da muke kira da Baffa Salihu ya haɗa mata gara mai yawa. Bayan ya haɗa mata gara domin a kai mata ɗaki, garan haihuwa ne wadda ba a mata ba saboda ba a ɗakinta take ba. Ranar da aka kai gara ina cikin su, nima ina goyon Suwaiba. Naja bata san da zuwan mu ba, saboda haka tana shashinta. Da sallamar mu gami da lokaci guda muka je. Matan gida suna ƙasan bishiyan da suka saba zama kulli yaumin, aka rasa wadda zai amsa mana sallama, da ido suka bi mu. Ganin haka rakiyar mutane ne muka wuce shashin Naja, inda kai tsaye muka dosa. Lokacin da muka shiga gida mun iske ta a shashinta tana ɗinkin hula fes da ita. Shashin nan nata fes fes fes, kasancewar ta gwanar tsafta ne, farin cikinta a shimfiɗe. Ta shimfiɗa mana taburma tare da faɗin, amma kun yi mini bazata, da kun iske ni bana nan kuma fa. Sai mu koma da kayan mu mu ce wa Babba Salihu kin ce baki so. Dariya muka yi baki ɗaya muna hira da farin ciki dukanmu. Kayan Baffa ai ba na mayarwa ba ne. Kayan nan muka so ma nuna mata, ta dakatar da mu ta ce bara ta kira sauran matan gida. Ta yi haka saboda haka ake a ka'ida, masu zuwa za su zo su yi komai. Uwar miji kuma ita za ta sauke su a wajenta. Tana shirin fita da tana goya ki a bayanta. Inna Yalwa a fujazan ta zo, sauran surakunanta suna nan, ‘'ya'yanta duka suka biyo ta. Kallo na ta bi su da shi duk lokacin da hakan ta faru. Ta san Allah ne kaɗai ya san sharrin da aka shiryo mata daga wajen Inna Yalwa. Allah ne kaɗai ya san me aka je aka gaya mata. Sanin cewa babu zaman lafiya kenan, ta ƙudurci aniyar komai ta fanzama fanjam. Ba za ta lamunci a taka ta ba. Ku tashi ku fito munafukai algungumai, irin masifa jinin tsiya munafukai, inda ta gaya musu babu abincinku a gidan nan, ƙaryar banza ƙaryar fofi. Kafin a yi daren akwai kwaɗi akwai kwanɗi. Tun kafin kai ga haka, kafin a haifi uwar mai sabulu belbela take da farinta. Ba mu gaji yunwa ba, ba mu santa ba. Zuwanta cikinmu ba zai sa a fara yunwa ba. Ku kwashe tsiyarku ku koma da ita tun kafin rayuka su ɓaci. Ta yi magana babu wani waye, babu daga cikinmu wadda ya ce mata uffan. Wadda take yaya ga Baffa Salihu ta ce, haba haba Yalwa, ke kuwa idan ana harkar arziki ai tsiya ba ta shigowa bare a ce haba dan Allah, jikarki ne fa da aka saba yi wadda Babu abin da ba a yi ba a wancan karo, ba a samu an yi mata ba saboda ba ta ɗakinta. Cike da tsiwa kawai ta yi banza da su, tana sauraron mutane da suke haka, ita ma kanta ba za ta iya ba. Kar ki ƙara kiran uwata da tsohuwar munafuka. Akan me? Duka duka wannan masifa da bala'i ba zai yiwu ba tunda na auri ɗanki ban huta ba. Wai duka akan Baffale? Akan Baffale ake wannan? Eh, a kansa ne. Idan kin haifu cikin uwa da uba, idan uwarki Sahura da baban ubanki Salihu sun haife ki, ki bar min ɗana, ki ga idan baƙar magana za ta ƙara haɗa ni da ke har abada. Alhamdulillah, duka duka nan zan dakata a cikin littafinmu mai taken Ɗaurin Ɓoye. Mu je zuwa kashi na gaba.